Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ij'alna ya maulana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, kamar yadda aka saba a gurguje, duk ranar Juma'a muna talhisin hudubar mu ta wannan sati a cikin ɗan abin da ya rage mana kafin lokacin ta da sallah. Alhamdulillahi, hudubar mu yau za ta yi magana akan wani asali mai girma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora al'ummar musulmi a kai. Kuma ba al'ummar musulmi kawai ba, duk al'ummar da take so ta kai ga nasara a rayuwanta, ta kai ga ci gaba, ta kiyaye kanta daga dukkan koma baya, to sai ta bi wannan asalin. Muna tunawa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hijira ya koma Madina, manyan ayyukan da ya fara aiwatarwa guda biyu ne. Aiki na farko shine aikin gina masallaci, domin yana shiga Madina ya mutane suka tarbo shi, kowa yana ce ni zan sauke ka ya Rasulullah, ni zan sauke ka. Yace ku ƙyale taguwata, ai Allah ya mata umarni inda za ta tsaya, khallun naqata fa innaha ma'mura. To da ta tafi a daidai inda masallacin manzon Allah yake yanzu, nan ta fara durƙusawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hunal masjid, nan ne inda za a yi masallaci. Sai ta sake tashi, ta yi gaba, ta je daidai inda gidan Abu Ayyub al-Ansari yake, ta da sake durƙusawa. Sai ce hunal manzil, nan ne gidana. Wanda ya sauka gidansa na Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda. Da ya sauka a ranar washe gari, abin da mashru'i na farko da aka fara yi shine a zuwa fara aikin gina masallaci. Ana cikin aikin gina masallaci, abu na biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi da shi shine mu'akhati. Mu'akhati, menene mu'akhati? Hada ƴan uwantaka tsakanin sahabbai mutanen Makka baki da sahabbai mutanen Makka ƴan gari. Da haka zaka iya cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan mun sani cewa zaman Madina shine zama na assasa daular musulunci. To daular musulunci, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake mana ishara zuwa gare shi da wannan ayyukan nashi guda biyu shine ba yadda daular musulunci za ta ci gaba sai an kula da abubuwa guda biyu. Sai an kula da ibada, shi yasa ya fara da gina masallaci, wanda wannan ibadar ibara ce daga karatu da aiki. Domin ita ibada gaba ɗaya karatu ne da aiki. Shi yasa alqur'ani kullum malamai suna faɗa mana isharar alqur'ani yake cewa fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Abubuwa guda uku ne. Na farko, kai aiki, kai ilimi kai, shi yasa ya ce fa'alam. Na biyu, kai aiki, sai ce annahu la ilaha illallah, wanda aikin nan sai aka buɗe shi da tauhidi da aqida, wanda akan shi ne za a gina kowane aiki. Na uku, tunda kai ba ma'asumi ba ne, zaka zama kana yin ayyuka na laifi, to wastaghfir li dhanbika, ka nemi tuba. Ashe idan an ce ibada, ibara ce na kai ilimi, kai aiki, ka nemi tuba a inda kai kusakurai. Ibada. To masallaci sai zama nan ne markazin ibada, shi yasa zaka ga a nan manzon Allah yake karantar da sahabbai dukkan fannonin ilimi, sannan kuma nan ne wurin ibada. To abu na biyu shine unity, haɗuwa, wanda unity ɗin nan, haduwan nan shine ƙarfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna mana cewa al'ummar musulmi ba za su kai ƙarfin su ba sai idan sun zama suna da haɗin kai a tsakankaninsu. Akwai ‘yan uwantaka kashi biyu, ‘yan uwa. Akwai ‘yan uwantaka wanda nasaba ce ta haɗa, jini ne, za a ce da wane da wane, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uwa ɗaya ko kuma uba ɗaya, ko kuma da baban wane da baban wannan, dai nasabar wannan ana ce mata ‘yan uwantaka. Amma wannan ‘yan uwantakar ba ita ce ‘yan uwantaka mai ma'ana da musulunci ke nuni zuwa gare ta ba. ‘Yan uwantaka ta biyu, wanda ita ce ‘yan uwantaka ta gaske wadda Alƙur'ani ya yi shaida a kanta, Kuma Allah ne ya haɗa wannan ‘yan uwantakar, ita ce ‘yan uwantaka ta imani, ‘yan uwantaka ta musulunci. Shi yasa Alƙur'ani yake ce mana innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. ‘Yan uwantaka wadda Allah ya haɗa shine ta imani, innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ‘yan uwan juna ne. A wani aya Alƙur'ani har gori yayi mana, yana ce mutuna babbar kyauta da Allah ya yi wa al'ummar musulmi mafi girma bayan imani shine da ya haɗa kawunansu, ya haɗa san wantaka. Wadhkuru ni'matallahi iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Ku tuna babbar ni'imar da Allah yi muku lokacin da ya iske ku kuna masu gaba da juna, kuna ƙin juna, sai ya haɗa zukatanku. Cikin ni'imar Allah sai kuka wayi gari kun zama ƴan uwa. Kaga ashe wannan ƴan uwantakar ita ce ƴan uwantakar da Allah ya ba waranti. Shi ya sanya har Alƙur'ani ya faɗa mana cewa ai a ƴan uwantakar da ba ta musulunci ba tana yankewa. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Wata soyayya, wata yan uwantaka, akwai ranar da za a je a neme ta ta yi amfani ta ƙi yin amfani. Wace rana ce? Shine yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi. Duk wani wanda kake da alaka da shi dan uwa ne, ka gudu ka bar shi. Mata ce, ka gudu ka barta. Iyaye ne, ka gudu ka bar su. Kowa ka bar shi. Ashe wancan ƴan uwantakar akwai ranar da za ta je ƙarshe. Amma ƴan uwantakar imani, ƴan uwantakar musulunci, a ranar ma za ta fara aiki. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar lahira akwai inuwar al'arshi, duk zaka zagaye filin tashin kiyama ba inuwa. Inuwa guda ɗaya ce, ita ce ta al'arshi. Duk wanda ka gaisha inuwa, wannan inuwa ce ya samu. Sai manzo Allah ce akwai tiket na mutum bakwai. Ya kamata kowa ya saurara ya ji wannan tiket ɗin. Za mu yi huɗu ba wata rana musamman akan wannan tiket ɗin na inuwan al'arshi. Amma ka ji kai ka samu. To munasabar huɗu ba mu ta zan faɗi tiket ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin bakwai ɗin sai ya ce akwai rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi waftaraqa alaihi. Akwai mutane biyu da suka so junansu dan Allah, suka haɗa ‘yan uwantakarsu ta dan Allah. Abin da ya haɗa su lamarin Allah. In kaga sun rabu, akan lamarin Allah suka rabu. Sai manzo Allah ce to waɗannan mutanen guda biyu da suka haɗa kansu da wannan soyayyar ta dan Allah, a ranar lahira suna da ticket automatic, ba za su sha wahala ba. Akwai hadisin da yake cewa idan mutum yana son mutum, ko da ba su taɓa haɗuwa ba, ɗaya yana bangon duniya na gabas, ɗaya yana bangon duniya na yamma, amma wani dalili ya sa sa son juna, a ranar lahira Allah zai yi shela, ina wane zo, sai ka zo. Sai ya kira wanda kake so ɗin nan, ina wane, shi ma sai ya zo. Ga wanda kuke soyayyar da juna dan Allah, wanda kuke son juna dan ni, wannan shine kake so dan ni, kai ma wannan shine kake so dan ni. Yau na haɗa fuskokinku kuma na gafarta muku, tafi aljanna. To da haka wannan ƴan uwantakar ta musulunci ita ce babbar ƴan uwantaka da addinin musulunci ya haɗa da Allah ya haɗa. To al'ummar musulmi, yau huɗubar mu akan wannan ƴan uwantakar muka shirya ta. Dalili, muna cikin wani yanayi, muna cikin wani zamani wanda mun raba kawunanmu, mun haɗa kanmu gaba da gangar, mun kusa mu mai da kanmu irin lokacin da Alƙur'ani yake ce ya samu al'ummar musulmi kafin nan. Wa kuntu a waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa Allahu bayna qulubikum. Manzo Allah, Alƙur'ani yake ce ku tuna lokacin da Allah ya same ku kuna kin junanku, amma ya haɗa kawunanku. Sai yayi ta'abiri da wannan rabuwan kawunan. Me ya fassara ta Qur'ani ce kuntu ala shafa hufratin minan nari. Wannan rabuwan kawunan taku har ta kai ku gabar halaka, amma sai Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani, sai ya tsamo ku daga wannan gabar halakan.
Me muke so ko me wannan ayar take nuna mana? Abinda ayar take nuna mana, duk lokacin da al'umma suka raba kawunansu, suke ƙin junansu, ba sa soyayyar junansu cikin lamarin Allah, cikin lamarin addini, to suna gabar halaka. To kuma yanzu kowa ya sani al'ummar musulmi muna irin wannan gabar. Wannan gabar ita ta mai da al'ummar musulmi baya. Muna yawan faɗa, Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da zai wa al'ummar musulmi na gatanci yayi mana, amma rarrabuwar kawunan mu ya sanya yanzu idan ana magana a mustawar duniya, a mustawar alam, mu al'ummar musulmi ba komai ba ne. Wasu ƙasashe da ba na musulmi ba, wanda ba su taka kara sun karya ba, su suke juya su tiyarin al'ummar musulmi, su suke juya su tiyarin umarni da hani a cikin al'ummar musulmi, su suke juya su tiyarin tattalin arziki. Duk abin da suke so shi ake yi, kuma ba komai ya ja mana wannan ba, rarrabuwar kawuna ne. Saboda haka lalle na farko mu fara tuna cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana umarni mu haɗa kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana umarni da mu haɗa kai, yana cewa wa kunu ibadallahi ikhwanan, almuslimu akhul muslim. Yace duk musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu wala yahqiruhu wala yashtimuhu. Yace bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne, dan haka ya kiyaye wa dan uwan shi, kar ya kaskantar da shi, kar ya ɓace shi, kar ya zalunce shi. Yace ku haɗu ku zama ƴan uwan juna bayan Allah, masoya juna, ƴan uwan juna, kunu ibadallahi ikhwanan. Yace ya ishi mutum mugun sharri ya kalli ɗan uwan musulmi ya aibata shi, ko ya kalli ɗan uwan shi musulmi ya kaskantar da shi, ko ya wulakantar da shi. Wannan huɗuba bayan ta yi mana magana akan muhimmanci na haɗuwar kai, ko ma in ce wajabcin shi, tunda umarni ne na Allah a haɗa kai ɗin wannan, umarni ne na manzon Allah a haɗa kai ɗin wannan, to wajabci zan ce wajibi ne mu so junanmu. Kuma idan an ce musulmi, muna yawan faɗa, na sha faɗa a wurin wannan huɗu, a irin wannan mimbari na huɗu ba, cewa in an ce fa musulmi, musulmin da Allah ya maida musulmi fa shi ake nufi, ba musulmin da kai da malaminka da ƙungiyarka suka ce su kaɗai ne musulmi ba. Yau mun samu kan ma wani gaba, duk ayoyi da hadisan da suke magana akan musulunci da haɗuwar kan musulmi, in muna karantawa sai mu ji kamar ana nufin wai 'yan ƙungiyarmu. Ni sufi ne, saboda duk ayoyin da suke magana akan musulmi su haɗu ana nufin sufaye kawai. Wani ɗan wahabiya ne, duk ayoyin da suke magana akan musulmi su haɗu yana zaton da wahabiya ake. Wani shi'a ne, in an ce musulmi su haɗu yana nufin ɗan shi'a ke nufi. Ba ba da sufi da bawahabiye da ɗan shi'a da ɗan kowace fahimta, Alƙur'ani ya faɗa mana ya ake gane musulmi kawai. Ka tsaya ka kalla, ko ɗan uwanka sufi ne bai yi wannan ba, shikenan ba ɗan uwanka ba ne addini, sai dai kuna da wata yan uwantaka daban wadda kuka ga dama kuka kirkira wa kanku. Ko ɗan uwanka da ɗan wahabiya bai wannan ba, ba ɗan uwanka ba ne addini. Ko ɗan uwanka da ɗan shi'a bai yi wannan ba, ba ɗan uwanka ba ne addini. Musulunci, Qur'ani ya faɗa mana a tuba, wa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid dini. Duk wanda ya tuban ma Allah, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, Qur'ani ya ce ya zama ɗan uwanka addini. Allah ne ya haɗa yan uwantakar, kuma shi ya faɗi sifofin da ake gane yan uwantakar. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla salatana wastaqbala qiblana wa akala dhabihatana fadhalikumul muslim allazi lahu dhimmatullahi wa dhimmatu rasulihi fala tukhbiru Allah fi zimmatihi. Duk mutumin da ya zo ya sallah irin tamu, ya kalli alƙiblar mu, bai juya ya kalli wani wuri ya ce nan ne alƙiblar shi ba. Idan mun yanka muka bashi yana ci, Saboda ya yarda mu musulmi ne, bai kafirta mu ba. Sai manzo Allah ce to wannan shine dan uwanku musulmi. Wannan shine musulmi, inji Annabi Muhammad. Saboda idan an ce musulmi, da Allah da Annabi, mu kaɗe kowane shinge, mu cire kowace boda ta ƙungiyanci, ta bambancin fahimta. Yes, za a bambanta a fahimta, kai kaza ka fahimci ayan Qur'ani ko hadisin manzon Allah, ni kaza na fahimta, wannan kwata-kwata ba illa ba ne, domin ya sha faruwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu sahabbai, zan buga misali ɗaya ko biyu, wasu sahabbai sun tafi a wata sariya, sai lokacin sallah yayi babu ruwa. To mun sani idan lokacin sallah yayi, dole ga mutumin da zai yi sallah idan ba shi da alwala sai yayi alwala, ana yin alwala da ruwa. Amma Qur'ani ya ce mana idan mutum ya nemi ruwa lokacin sallah yayi bai samu ruwa ba, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Wanda zai yi sallah ka'idar shi zai alwala, to amma sallar ta kama shi bai samu ruwa ba, sai Qur'ani ya ce to ya taimama. Da haka waɗannan sahabbai su biyu sallah ta kama su ba ruwa, duk biyun sai suka yi taimama, sai suka yi sallah. Bayan sun gama sallah sai suka samu ruwa. Sai ɗayan ya ce to tun da daman ita ce mama in an rasa ruwa ne ake yi ibada, mun riga mun yi amma yanzu ga ruwa, dan haka tashi mu yi alwala mu sake sallah. Sai ɗayan ya ce wallahi ba zan sake ba. Ya ce a'a ka tashi, ce wallahi ba zan sake ba. Shi ɗin sai ya sake, shi ɗaya ya sake alwala, yayi alwala ya sake sallah, shi kuma ce wallahi wanda ya ta isa. Da suka dawo wajen manzon Allah, kaga sun saba a zahiri, sun saba. Da suka dawo wajen manzon Allah suka bashi labari, sai ya kalli wanda ya sake alwala ya sake sallah, ce a sauta ajraka marratayn, ka samu lada biyu. Shi kuma wancan da bai sake ba sai ce a sabtar sunnata, ka dace da sunna. Da Allah cikin biyun waye mai laifi? Babu. Tunda wannan an tabbatar da shi abin da kai sunna ce, daidai ne. Wannan kuma ce to kai kuma ka samu ƙarin lada. Kaga a nan ba ce ga batacce ba ga shiryayye, ba ce ga mai daidai ba ga mai kuskure, ba ce ga ahlus sunna ga dan bid'a ba, duk ba wannan mazala duk ya tabbatar da su, ka samu lada biyu, kai ka dace da sunna. To wanne ne illa a ciki? Saboda haka ka fahimci wani abu daban a aya ko a hadisi, na fahimci wani abu daban a aya ko a hadisi, ko kuma a'a ka bi fahimtar malaminka da ya fahimci kaza, na bi fahimtar malami da ya fahimci kaza. Wannan ba shi yake nuna za mu yi gaba, za mu yi faɗa, za mu kai junanmu wuta, za mu kafirta junanmu ba. Abu na gaba da huɗu ba ta yi magana a kai a gurguje, wannan na mentioning kawai na abubuwan da su suke kawo baraka a ‘yan uwantakan musulunci. Mentioning kawai muka yi a hudubar, amma idan Allah ya ba da iko za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya kowanne mai huɗuba a kan shi. A Alƙur'ani ya faɗa mana, bayan ya ce mana innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, sai ce mana ya ayyuhal ladina amanu. Kaga tun da ya faɗi ukhuwa, ya ku ƴan duk mu'minai ƴan uwan juna ne, ku yi wa junan ku sulhu don ku samu jin kan Allah. Sai ya ce to in ana so ƴan uwantakar nan ta tabbata sai an kiyaye wasu abubuwa. Sai ce mana ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullah. Wannan abubuwa guda kaman guda biyar da ayoyin nan suka faɗa, zan ambata su a gurguje kafin lokacin da za mu zo mu yi sharhin kowanne da bayanan shi da ya yake da ya ake bi a kuɓutar da kai daga wannan illar. Na farko shine as-sukhriya, La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Me as-sukhriya? Izgili, wulakantarwa, yi wa mutum ba'a. Qur'ani sai kar ku yi. Domin in ana so a maintaining wannan alakar ta uwantaka, dole sai kun kiyaye wa junanku alhurma. Duk lokacin da za ka yi mu'amala da mutum kana yi masa wulakanci, kana masa izgili, ba za ku shirya ba. Domin la khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Duk mutumin da yake maka mu'amalar banza, ba alkhairi cikin ci gaba da mu'amala da shi. Saboda haka sai Qur'ani ya ce in ana so a mance ni yan uwantaka, sai an janye wannan sukhriya din, wannan yi wa juna izgili da ba'a da wulakanci. Na biyu ce wala talmizu anfusakum, kar ku yi wa junanku. Kaga a nan Qur'ani bai ce wala talmizu ikhwatakum ba, sai ce wala talmizu anfusakum, kar ka aibata kanka. Amma kaga a ka'ida abokinka ne zaka aibata, dan uwanka ne zaka aibata, amma sai Qur'ani ya ce wannan duk aibata wanda zaka yi masa kanka kake wa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani wuri yake cewa min akbaril kaba'ir an yasubba ar-rajulu abawaihi. Daga manyan zunubai a samu mai zagi iyayen shi. Sahabbai suka ce haba Rasulullah, akwai mutum wanda zai iya zagi iyayen shi ko? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce yadda mutum yake zagi iyayen shi shine ka zagi uban wani, idan ya ji zafi sai ya rama ya zagi ubanka. Kaga ashe da baka zagan masa uba ba da bai zagi naka ba, ashe tunda kai ka fara zagan masa uba yasa ya zagi naka, kai ka zagi naka kenan. Saboda ka sai Qur'ani ya ce duk aibata wani da zaka yi kanka ka aibata. Wala talmizu anfusakum. Sai ce wala tanabazu bil alqab. Abu na uku shine at-tanabuz bil alqab, faɗa wa mutane sunan banza. Kaga duk sunan da in ka faɗa wa mutum ya ji ba zai ji daɗi ba, Qur'ani ya ce kar ka faɗa. To a nan akwai abin da malamai suke cewa akwai mantuki a nassi, akwai mafhumi a nassi, akwai ma'quli a nassi. Idan an ce mantuki shine abin da nassi ya faɗa ƙarara, Qur'ani ya ce kar ka faɗa ma wani sunan banza. Amma a mafhumi shine da ka faɗa masa common sunan banza ka faɗa masa, sai Qur'ani ya ce ka daina. Ma'anan shi da ya hana ka saboda in ka faɗa ba zai ji daɗi ba. To a mafhumin ayar sai a ce duk abin da in ka faɗa wa mutum zai ji ran shi bai ji daɗi ba kar ka faɗa, ba wasu sunan banza kawai ba. Shine mafhumin ayar. Aya na gaba, wala tanabazu bil alqab. Aya ta gaba sai ta hana zato. Ya ayyuhal ladina amanu shanibu kathiran min az-zanni inna ba'd az-zanni ithmun. To a nan kaga maganan zato ɗin nan, malaman ilmul ijtima, sociology, sun ce duk inda kaga an samu rashin jituwa tsakanin mutum biyu, asalin shi zato ne, expectation ne kawai. Sai kaga mutum kuna mu'amala da shi lami lafiya, kawai wata rana sai kuka haɗu da shi, sai kai masa magana, sai kaga ya amsa maka rai ɓaci, sai ka ji cewa wannan abun yayi ne saboda ya fara gajiya da mu'amala da kai. Kai ma sai ka fara ja baya da shi. Daga inda ka ja baya da shi, shi ko bai san me ya maka ba, dan kila ma lokacin da kai masa magana ya amsa maka rai ɓacen, yana cikin wani yanayi ne da ba bai gane ma da ya amsa maka ba. Kawai sai ga kai ka fara ja baya, sai ya fara tunanin kai kuma wani dalili ya sa yanzu kana nema ka wulaƙanta shi. Kana ja baya, shi ma sai ya fara ja baya. Duk me ya jawo wannan? Kun gina abu akan zato. Saboda ba a taɓa samun wani saɓani ba a 100, 90 da wani abu na saɓani da ake samu tsakanin mutane zato ne. Shi yasa Qur'ani sai ce a rufe ƙofar zato dukanta, a rufe ƙofar zato dukanta. In ma zaka buɗe ƙofar zato, to guda ɗaya zaka buɗe, shine zunubil mu'minina khairan, kai zaton alkhairi kadai, amma duk zato mara kyau kar kai. Khaslatani laysa fawqa ma shay'un min alkhairi: husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah, wa khaslatani laysa fawqa ma shay'un min ash-sharri: su'u zanni billah wa su'u zanni bi ibadillah. Abu na ƙarshe da zan faɗa saboda lokaci shine at-tajassus, bin diddigi. Kai ta bin diddigin mutum dan ka gano wani sirrin shi ko dan ka tona masa asiri. Kamar yadda na faɗa, za mu samu lokaci duka waɗannan ababen da wasu su ma mu kawo kowanne ɗaya bayan ɗaya Sai mu yi aiki, mu yi karatu akan shi, mu yi huɗuba akai, saboda mu ga illolin da yake wa community da society, sannan mu ga kuma ya za a yi a magance wannan matsalar dan al'umma su haɗu su zauna lafiya. Abu na ƙarshe wanda ayan ta faɗa shine annamimanci, wanda shine haɗa wani da wani. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya wanzar da wannan ƴan uwantaka ta mu ta musulunci, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa assalamu alaikum warahmatullah. Bismillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La yi ne? الحمد لله القائل: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله القائل: سبعة يظلهم الله يوم القيامة في ظله، فذكر منهم رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم يا رب العالمين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بما وصانا به القرآن: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم وأن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. والتقوى هو امتثال الأوامر واجتناب النواهي في الظاهر والباطن، من حيث يرضى الله لا من حيث ترضى أنت. ومن امتثال الأوامر أيها المستمعون الكرام مراعاة الأخوة الإسلامية الإيمانية، هذه الأخوة التي قدمها الله على أخوة الدم والنسب، إذ أخوة الدم تنقطع يوما ما ولا تجد إلا الأخوة التي أساسها الإيمان والتقوى. يقول الله تعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. وقال تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كان آباءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. فالأخوة الإسلامية عبارة عن كل ما يربط المسلمين بعضهم ببعض، وهذا الرابط قائم على الإيمان. فالأخوة قائمة على الحب في الله والبغض في الله والولاء لله والبراء لله. وهذه الأخوة الإيمانية هي الأخوة الحقيقية، إذ لا تكون الأخوة صادقة بلا إيمان، كما لا يكون الإيمان كاملا إلا مع الشعور بهذه الأخوة التي جعلها الله بيننا. يقول الله عز وجل: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. وهذه الأخوة من أعظم نعم الله على عباده، التي امتن الله بها علينا، إذ قال: واذكروا نعمة الله عليكم وإذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أيها الناس، إن هذه الأخوة لا تكون قائمة إلا إذا اجتنب المسلمون في معاملتهم ما يلي: السخرية، وهي احتقار الناس والاستهزاء بهم. اللمز، وهو الغمز بالوجه أو ازدراء الناس وانتقاصهم بالفعل. التنابز بالألقاب، وهو التداعي بالألقاب التي يسوء الشخص سماؤها. وسوء الظن. والتجسس، وهو تتبع عورات الناس والبحث عن سرائرهم لإظهار عيوبهم. الغيبة، وقد فسرها الرسول صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما لأصحابه: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره. قيل: أرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ فقال عليه الصلاة والسلام: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. وقد ذكر الله كل ذلك في قوله: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتوب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. أعاذنا الله وإياكم من خوارم الأخوة الإسلامية بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان، فزينوا أوقاتكم بالصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقد قال الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين، وعن الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأول، وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان، وعن باب مدينة العلم ليث بن غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاكه راعة المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وجعل أموالهم وزراريهم غنيمة للمسلمين، ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.